Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin yadda a karon farko shugaban mulkin ceton ƙasar ta jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda kuke gani, a karon farko kenan ya fara fita kai ziyara cikin gari, yayin da dubbannin al'umma da kuma masoya suke nuna masa goyon baya da kuma ziyarorin da ya kai asibitoci da dai wasu gurare wanda ya kamata ya kai ziyara. Haka zalika kun ga irin yadda yake gaisawa da masoyansa. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin yadda Abdurrahman Tchiani a karon farko ya fito yake gaisawa da ɗumbin masoyansa a bainar jama'a. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka kafin kallon cikakkun bidiyon.
Présentement, ce qu'il y a actuellement, c'est une situation que nous vivons, c'est des
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Groupe Pesa Kende Africa o fofo. Mate araŋ go, mate araŋ kwaara? Président Tiani a ka neewo Hôpital National. A na borey girsi, a manci borey se day no a ka day, ngey day no. Araŋ go di mate kaŋ jama go a bande. I go ga to a ma fatta. A koy radio haray. Ka koy urgence. Araŋ go di wala? Président Tiani. Président Tiani. Tiani, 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 Tiani. Araŋ go di a public. Tiani, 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 Tiani. Hey, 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 hey. C'est Tiani. Araŋ di a. Tiani, Tiani. C'est Tiani. Hôpital yau ta ruɗe. C'est Tiani. C'est Tiani. C'est Tiani.
Wannan dai shine a tun karon farko tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi a jamhuriyar Nijar. Shine dai karon farko da aka ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya fito yana gaisawa da bainar jama'a. Alamu dai sun fara nuna kan cewa tabbas komai ya lafa, kuma kazalika Abdurrahman Tchiani dai shine halattaccen shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Duba dai da yadda dubbannin al'umma suke nuna goyon bayansu da kuma suke nuna sai Tchiani, ba sa yin Bazoum, wanda kuma abin yana matuƙar gagarumin ba al'ummar duniya mamaki. Kamar dai masu sauraro da kuka ga wannan ziyara, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, kar ku manta da danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa game da yin sharing da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Domin zuwa anjima kaɗan za mu kawo muku cikakkun rahotanni da dalilan da ya sa Abdurrahman Tchiani ya kai waɗannan ziyarorin asibiti da gurare masu muhimmanci duk da ya kai ziyarorin da kuma garuruwan da ya kai ziyara. Duk da ya za mu kawo muku rahotannin zuwa anjima. Haka zalika dai kuma muna ɗauke da rahoton irin yanayin sauya fasalin kuɗin jamhuriyar Nijar da kuma Mali gamu da Burkina Faso. Akan yadda Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa tabbas suna yunƙurin daina amfani da kuɗin sefa a Mali da kuma Burkina Faso gami da jamhuriyar Nijar, wanda ya ce hakan ne ma dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ya kai ziyara ƙasashen biyu, ya kai ziyara Mali da kuma Burkina Faso domin ƙara danƙon zumunci da kuma sanin hanyoyin da za a bi domin tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali gami da ƙara bunƙasa tattalin arziki a yankunan nasu, duba da yadda Faransa take musu cin kashi. Kuma haka zalika dai jamhuriyar Nijar saura nan da watanni kaɗan dai ana sa ran a cikin sabuwar shekarar nan Nijar za ta fara sayarwa ƙasashen duniya man fetur ɗinta, wanda dai a baya sai abin da Faransa ta ce. A karon farko dai jamhuriyar Nijar ita za ta fara cinikin man fetur ɗinta da kanta ba tare da haɗin bakin wani ƙasa ko kuma da sanya bakin wani ƙasa ko kuma da umarnin wata ƙasa ba. Haka zalika dai kuma Abdurrahman Tchiani dai suna yunƙurin ganin sun fice daga ƙungiyar ECOWAS sakamakon irin matsin lamba da ake musu, musamman ma dai akan ƙungiyar ECOWAS ɗin ta fifita mutum ɗaya akan sama da mutum miliyan 27 da suke jamhuriyar Nijar. Abdurrahman Tchiani ce tabbas wannan ba adalci ba ne, bai kamata a ce akan mutum ɗaya tak a sa dubbannin al'umma sama da miliyoyin mutum miliyan 27 a jefa su a cikin mawuyacin hali ba. Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa sun ba wa iyalan Bazoum dama da su fice su je shaki 'yancin kansu, amma shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ya ce cewa bai amince iyalansa su tafi su bar shi ba, ya ce cewa yana son zama da iyalansa a tare. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa su iya Muhammadu Bazoum kawai suka tsare, ba su tsare iyalan nasa ba, domin Bazoum ɗin shine dai ya ƙi ba iyalan nasa dama da su tafi su bar shi. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa su iya Bazoum kawai suke tsare da shi, kuma abin da suke tsare da shi shine saboda idan aka saki Muhammadu Bazoum yanzu tabbas Nijar za ta iya fuskantar babban ƙalubale da kuma barazanar kawo musu farmaki. Domin Abdurrahman Tchiani ce a cikin kullum dai suna zama ne a cikin fargaba akan ko da yaushe za a iya kawo musu hari, sakamakon suna da abokanan gaba da kuma makiya waɗanda ba sa ƙaunar ganin ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Akwai su dai suna nan da yawa. Ya ce idan komai ya lafa, idan suka ga lokaci ya yi lokacin da ya dace, su da kansu za su saki Muhammadu Bazoum, ba wai suna tsare da shi ba ne ana gana masa azaba ko kuma yana wani hali. Bazoum yana nan a cikin ƙoshin lafiya kamar yadda yake a da, kawai dai daman fita ne ya gana da al'umma babu, kuma kazalika ana ba shi dama da zai dinga fita yana ganawa da wasu al'ummomin. Abdurrahman Tchiani dai ya bayyana kan cewa masu ikirarin cewa sun tsare Muhammadu Bazoum sun yi garkuwa da shi suna hukunta shi. Sani ya ce duk wannan kawai faɗa ne na mutane, domin su dai ba abin da suke yi wa Muhammadu Bazoum, kuma kazalika duk abin da yake buƙata ana masa. Abdurrahman Tchiani dai ya ce yana iya bakin ƙoƙarin nasa domin ganin ciyar da jamhuriyar Nijar gaba, kuma ya ce cewa tabbas tun da 'yan ƙasa sun nuna suna goyon baya kuma kazalika suna tare da shi, shi ma ce a shirye yake domin nuna goyon bayansa ga al'ummar jamhuriyar Nijar, domin shi ransa fansa ne akan Nijar, kuma kazalika duk duniya babu inda ya sani, kuma kazalika babu inda yake tutiya da kuma alfahari face Nijar. Don haka ya zama masa dole ya tsaya tsayin daka domin ganin jamhuriyar Nijar da al'ummar Nijar sun samu 'yanci kuma sun fara morar arzikin da Allah ya hore musu a ƙasar tasu. Don haka shi yasa dai suka ƙwace mulki. Muhammadu Bazoum ya kasance tsohon shugaban ƙasa, yanzu kuma Abdurrahman Tchiani ne. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa tabbas sun fuskanci kamar ba a so ƙasar su ya samu ci gaba, domin tun lokacin mulkin mallaka har lokacin da suka samu 'yanci, ƙasar su dai tana nan ne a yadda take kamar babu wani 'yancin kai, kuma kama ma dai irin mulkin kama karya da ake musu, hatta kuɗi ma dai sai dai a bugo musu da ƙasar ta Faransa. Kamata tun lokacin da aka ba su 'yancin kai, kamata a ware musu nasu kuɗin, ba wai a bar su ringa amfani da kuɗin mulkin mallaka tun wancan lokacin ba. Ya ce yana ganin ya dace da a sauya fasalin kuɗaɗen nasu domin su ma su nuna wa duniya cewa tabbas sun samu 'yancin kai, kuma kazalika suna nan suna tare da 'yan ƙasa domin ciyar da al'ummar ƙasa gaba.